Hausawa suka ce wai ba a fafe gora ranar tafiya, saboda idan aka yi hakan ruwan ɗaci zai yi.
Duk mutumin da bai yi karatu ba ya bari sai jarabawa ta zo lokacin zai ɗauko ya karatu, to lallai shi ake kira crash program.
Amma fa wasu suna yi a ɓangaren karatu.
Sai timetable ma ya fito sannan zan yi timetable na wani personal ina karatu.
To amma fa sai dai wasu na ganin hakan ya mafi daga an kwasa kawai aje a juye.
Gaskiya ni dai sai ana gobe exams ma nake karatu.
Sai dai muna da tambaya, wai shin kwakwalwar tana ɗauka ɗin ne bare a je a juye ɗin ko kuwa dai ƙara-ƙara ake yi da ci da ƙarfi, wato jani in jaka. Ba ma fa su kaɗai ba, muna ɗauke da fanninmu na yankan ƙauna.
Kuma dama ni ma ko bai shigar da ƙara ba, ina da burin sai an biya ni kuɗina. Ashe har an kamo shi. Kuɗina da na kashe masa.
Har ma da kimiyyar duniyar bil'adama da ma ƙarin wasu rahotannin, ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma bisa yardar Allah ni ce nake ɗauke da shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, ta bawa ranar samu, amma kafin nan za mu fara ɗaukar karatun labarai a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
'Yan majalisar wakilan tarayya sun amince da buɗe iyakoki da ke arewacin ƙasar nan, amma tare da sanya idanu, sai dai ba su umarci a buɗe iyakokin da ke kudancin ƙasar nan ba. Tun da fara dai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a majalisar, Aliyu Sani Madakin Gini, ne ya bijiro da batun a zaman majalisar, inda ya ce mutanen arewa suna yin cinikayya sosai tsakanin su da al'ummar Nijar da Mali da Chadi da kuma Kamaru a iyakokin Maigatari da kuma Ilela. Ɗan majalisar ya ƙara da cewa rufe iyakokin ya jawo matsala tsakanin waɗannan al'umma da ke maƙwabtaka da juna, sannan kuma an samu ƙaruwar fasa ƙauri da sauran laifuka. Tun a watan Agusta da ya gabata ne dai gwamnatin tarayya ta rufe iyakokinta da ƙasar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta baiwa gwamnonin jihohi wa'adin mako 2 su fara tattaunawa kan biyan mafi ƙarancin albashi 35,000 ga ma'aikatan jihohinsu. Jaridar Punch ta rawaito cewa wannan wa'adi ya yi daidai da sharaɗin yarjejeniyar fahimtar juna da gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago ta ƙasa suka sanya wa hannu. Masani a fannin sarrafa shara da tsaftar muhalli a nan jihar Kano, Dr. Bala Muhammad Tukur, ya ce shara na kan gaba wajen gurɓata muhalli tare da haifar da cututtuka matsawar ba a sarrafa ta ta hanyar ta dace ba. Dr. Balan ya ce duniya ta ci gaba domin an wuce kadamin da zaka dinga ganin shara barkatai, yana mai ciwar babban abun kunya ne a kowace al'umma idan ba ta tsaftace garinta. Ya ce an tabbatar da cewa sharar Kano za ta iya samar da wutar lantarki, a don haka akwai buƙatar sabunta dokoki tare da wayar da kan al'umma. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sannan ki Indo. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda almajirai a wannan lokaci na tsadar kayan masarufi suke fama da rashin samun abinci a lokacin da suke bara, daga bakin Aisha Tukur Fagam.
Saƙonmu na farko cewa yake almajirai Allah ya baku abin da za ku ci, daga Usman Aminu. Iyaye ya kamata ku bar yaranku a gabanku duba da yadda rayuwa ta canza, daga Alkasim Ishak Dukko. Salam Baba Suda, ai yanzu almajirai sai dai godiyar Allah, amma da sun fi samun abinci sakamakon halin matsin rayuwa da ake ciki, daga Inusa Sala Gamada. Baba Suda, batun samun abinci ga almajirai sai a hankali, daga Dr. Asiya Hafiz Rogo. Shi ko saƙon Ma'aruf Sheka cewa yake ko jiya na ga wani almajiri yana kuka kwanansa 3 bai ci abinci ba. A gaskiya almajirai yanzu sai haƙuri kawai don zamani ya canza, Allah ya sa mu dace, daga Yahaya Bunkure. O almajirai dai bayan Allah, Allah ya sanyaya mana, daga Zannur Ciyaman. Salam Baba Suda, almajirai suna ganin ta kansu musamman a wannan tsadar abincin. Wasu ma kwana suke yi da yunwa, daga Ubala United Farawa. Saƙonmu na ƙarshe cewa yake a gaskiya 'yan uwanmu almajirai sukan shiga mawuyacin hali, daga Yasir Magaji.
Sannan ki Aisha mai karatun ra'ayi. Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun ɗabi'ar wasu ɗalibai ta ƙin yin karatu a lokacin da ya dace, Inda da yawa daga cikinsu idan suka je makaranta suka ɗauki darasi, haka za su dawo gida su ajiye jakarsu, ba za su ƙara waiwayarta ba sai gobe idan Allah ya kai mu. A haka za a yi ta loda musu lakca da tilin takardu suna ta dakonsu, ba a yin muraji'a tun ba ma sababbin shiga makarantar ba, wanda wasunsu suke shiga da burin karatun, wasu kuma suke shiga da burin yin fafa su yi ta wankan ƙure a daka suna burge abokai da ƙawaye. Idan mata ne kuwa sai ka gama suna haɗawa da gwalangwaso da gwaɗare suna yin iya yi, su ba su yarda ba sun shiga jami'a ko kwaleji ko foli, sun wuce ajin 'yan yara 'yan sakandare kenan. Su kuwa masu mai da hankali suna karatun, daga an yi musu lakca sai kaga sun yi bita, inda a gefe guda masu ji da gayan haka za a yi ta yi lokaci na tafiya. Lakca na nisa, hand out ta taru ba a dubawa, sai jarrabawa ta zo a nan ne zaka ga an taru a laibirari da ƙarƙashin bishiyoyi a buɗe littattafai da takardu. Wasu na karatun ƙwaƙwalwar tasu na ɗauka, wasu kuma na zara idanu suna tsintar bakin rabansu, wasu kuma har a lokacin ba su sadu da ba, in an yi magana sai su ce sai an je gida za a yi. Da haka lokacin jarrabawa zai zo a karanta, da an gama a faɗa ɗakin jarrabawar, ko dai a dace ƙwaƙwalwar ta ɗauka a kuma samu a zuba ɗin, ko kuma bata ɗauka ɗin ba, bare ma har a zuba, wasu ta ɗauka ɗin, amma wajen zubarwar a nan ake samun matsala. To fa, ka ji illar fafe gora a ranar tafiyar, ko kuma ka ji yare da salon 'yan bokan da suke kira da fire brigade approach ko kuma turancin zalla, wasu ta ɗauka ɗin amma wasu wajen zubarwar a nan ake samun matsala. To fa ka ji illar fafe gora ranar tafiyar. Haka wasansu za su zauna suna ta kallon silin, suna mutsu-mutsu suna kaɗa biro, saboda dama karatun kallonsa ake yi ba wai karanta shi ake ba, a haka za a gama sai an kafe jarabawa a nan za ka ga shiga ta canja. Wasu matan ma sai ka ga tunda sun san ba su yi abin kirki ba, in za su zo duba sakamakon sai sun sako liƙaf, wasu kuma suna daga gida za su dinka tambaya wai yaya. Sai ka ji ana cewa ni ban ga sunanka ba, kawai ka zo da kanka ka duba ko da kanki ki duba. Kan wannan batun dai jakadiya Aisha Tukur Fagam ta jiyo mana ta bakin masu fafe goron ranar tafiyar.
Gaskiya ni normally ban fiye wani karatu ya ce kafin exams ba. Sai irin na ji ma an fara za a saki timetable ne haka. To a lokacin ma nake dan fara tunanin na fara karatu tunda ina yawan shiga lectures. Amma akwai lokacin da sai timetable ma ya fito sannan zan yi timetable na wani personal ina karatu. Amma ni wai irin a ce farkon komawa karatu irin first week ɗin na second week wai in ɗauko handout ko wani abu na karatu. Ba ma na siyan shi balantana na karatu.
A gaskiya ni dai sai ana yi gobe exams ma nake karatu. Wataran kuma ana irin jibi exams haka. Kan exams nan gaskiya ban fiye yin karatu ba.
Ni gaskiya sai ana saura kwana 2 zuwa 3 to exam sannan nake karatu. Bana fara karatu tun ana saura sati 2 zuwa exam.
To wasu dai da ba su yarda da fafe gorar ba a ranar tafiyar, su ma mun ji daga gare su.
A gaskiya ni ina yin karatu ne tun kafin lokacin jarabawa saboda in samu sauƙi. Ko da exam ta zo kana da courses da yawa, abubuwa za su zo maka da sauƙi ba sai ka sha wahala ba. Da ka ɗauko ka ɗan yi revision, dama already ka karanta, abubuwan zai zo maka da sauƙi kuma sai ka samu ka ci jarabawoyinka duka ba tare da ka samu wata matsala ba.
A sai exam ta zo gab da gab ba. Ana cewa dai kamar an kusa exam irin bai fi sati 3 haka ba nake farawa.
Malam Idris Isyaku Ɗangoro masanin koyo da koyarwa ne a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya bayyana mana yadda al'amarin yake a ɓangaren koyo da koyarwar.
Yanayin yadda muke ganin ɗalibanmu suke yi ya nuna cewa mafi yawancin ɗalibai gaskiya ba sa yin karatu har sai jarabawa ta matso. Kuma wannan ni a ganina ya bayu ne da cewa ɗaliban ba su damu da yin karatun ba, ba karatun ne a gabansu ba, kawai abin da yake gabansu su ci jarabawa. Sai mutum ya ci A, ya ci B, ya kawai in ya wuce ya wuce kenan. Don haka ne ma dan mutum ya tabbatar da wannan, da za a yi jarabawa yau a samu kamar misalin wata 1 ko 2 ka zaunar da yaro kai masa wasu 'yan ƙananan tambayoyi dangane da wannan jarabawa da ya rubuta. Daga cikin 100 da ƙyar za ka sami 45 wanda za su amsa maka ita daidai. Kin ga kawai karatu suke kenan don jarabawa. Don a magance wannan shawarwari da za mu ba su ɗalibai. Na farko dai san cewa shi dai ilimi ilimi ne, kuma ba so ake in kai ilimi kai karatu kawai. Karatu daban misali ilimi daban. Su yaran karatu suke yi wasu daga cikinsu su iya riƙe abin da suka riƙe a lokacin in sun je jarabawa su juya abin da suka riƙe ko su haddace su aje.
Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero, ya yi mana fashin baƙi akan ɗabi'ar ɗan adam ɗin ta fafe gora a ranar tafiyar, musamman a ɓangaren su ɗaliban.
Shi fa karatu ga ɗalibi wata ɗabi'a ce wacce ake iya koyanta, wacce kuma ake iya ɗabbaƙa ta ko kuma a dakushe ta. Yawancin matasa a yanzu, saboda shigowar matsalar social media, sun fi son su saurari abu dan su yi karatu. Shi sa ilimummuka da yawa da suke cikin littattafai ko kuma abubuwa da yawa, ɗalibai ba sa mai da hankali wajen karatu. Wannan kuma zai iya taɓa ci gabanmu da kuma abubuwa da yawa na rayuwar matashi. Haka wannan ba ƙaramin illa ba ce. Dukkan ƙasar da kaga an ci gaba, an ci gaba ne sanadiyar research. Shi kuma research ba za ka iya yi ba sai kana karatu. Shi kuma karatun nan, yawanci matasa, saboda akwai wata matsala ta ƙwaƙwalwa da ake kira attention deficit hyperactivity disorder, shi yake hana matasa su tsaya ma su samu nutsuwar da za su yi karatu. To kuma duk mutumin da bai yi karatu ba, ya bari sai jarabawa ta zo lokacin zai ɗauko ya karatu, to lallai shi ake kira crash program. Volume na abin da ka ɗauko, musamman in da yawa ne, ka ce wai kai lokaci ɗaya za ka yi wannan, to gaskiya ba ka samu fahimta ba. Saboda sai ka ɗauko wannan ka karanta, sai ka ga bai zauna ba saboda matsaloli na anxiety, kamar rasa ta ina za ka fara. Matuƙar kuma baya karatu, duk ƙwaƙwalwarsa, ka ce wai kai mai ƙoƙari ne, sai lokacin jarabawa za ka ɗauko, to ba a fafa gora ranar tafiya. To tabbas idan A ya kamata ka ci, sai ka ga da ƙyar kake cin B ko kuma da ƙyar kake cin C. Da wannan muke kira ga hukumomi na makarantu da gwamnati a samar da gurare na karatu, kuma a samar da wani tsari na wato competition na reading. Idan aka sa wa mutane wato competition na reading, to wata hanya ce da za a koya musu karatu.
To mai sauraro, mun kuma wallafa labarin a shafinmu na Facebook, kuma jakada Ahmad Garzali Yakubu ne ya leƙa mana shafin. Baba Gaza, ga mu gare ka.
Abba Soja Zawa ciki da ra'ayinka za mu fara, kake cewa ai Baba Suda, duk mai yin karatu kafin jarabawa sai ya fi wanda baya yi. Allah dai ya kyauta. Daga nan sai Nijar a guje. Yusuf Abdulsalam Ibrahim ya ce Baba Suda, ai duk ɗalibin da ya kasance yana bitar abin da aka yi masa akai akai ya fi ɗalibin da sai ya ga jarabawa ta zo zai yi bita. Faruk Umar kai tsaye cewa ai masu yin karatu kafin jarabawa ta zo. Hannafi Hassan mai guga saƙon kake cewa su yi karatu su kuma dage da addu'a shine mafita a gare su. Ismail Shehu Kwankwasa kace a gaskiya dai masu karatu kafin jarabawa ta zo sun fi cin jarabawa saboda a koda yaushe a cikin shiri suke. Usman Tawakkali lokaci ai ɗalibi mai ƙwaƙwalwa shine mai yin karatu ko da jarabawa ko kuma babu ita. Don haka ni zaɓi na shine ɗalibi mai karatu ko ba jarabawa. Amma sau da yawa marasa karatun sun fi samun nasara a jarabawar. Ko da yake shi ma dai ya ɗaga hannu alamun addu'a yake yi. Bilkisu Yusuf Matage take cewa ai majoritin ɗaliban yanzu sun fi yin karatu lokacin jarabawa. Alkasim Isaac Duku ke cewa basu da a duk wanda ya riga ka bacci kaga zai riga ka tashi. Kai dai Allah sa mu dace kawai duniya da lahira. Umar bin Saminu kace ba su da karatu kafin jarabawa shine ba wai je jarabawa ta zo ba. Saifullahi Sadiq Isa Kubara ce kace masu yi kafin jarabawa sun fi samun saukin jarabawar. Umar Shehu Ali kace ɗalibin da baya karatu ma sai jarabawa ta yi su ne ake kira da Loki man. Yayin da Hussaini Rawlat Ismail ke cewa kawai Baba Suda suna hana idan su bacci ne suna karatu, kai dai Allah ya sa mu dace. Amma Aqilu Aliyu Kanwa na ganin fa kowa da irin kwanyarsa. Abubakar Sadiq ke cewa karatu kafin jarabawa ba a fafe gora ranar tafiya. Zangi Samburla ya ce mu dai 'yan sai jarabawa ta zo ne kuma alhamdulillah muna ganin daidai a results. Sunusi Sandal kace ɗaliban yanzu wasu ba sa son karatu, sun fi son sata jarabawa, musamman ma shigowar kafar sadarwar zamani tana yawan ɗauke hankalin ɗalibai. Allah ba mu ilimi mai amfani. Bashir Yusuf kake cewa Baba Suda shi karatu yi wa kai ne ko da jarabawa ko babu. Shaib bin Usain da ra'ayin kaza mu kake cewa mafi yawancin mu ɗalibai sai jarabawa ta zo muke kulla abota da library, wato ɗakin karatu, amma masu karatu kafin jarabawa kalilan ne. Wasu kenan daga cikin tarin sakonninku da kuka kada a wannan rana. Gare ki Alin Manzo.
Wannan labarin dai shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna daku. To kafin mu ɗan huta dai, za mu ɗauki batun yadda wasu daga cikin ma'aikatan da gwamnatin da ta gabata ta ɗauke su aiki bayan sabuwar gwamnati ta zo ta fara aikin tantance su, inda suka ce yanzu an gama tantancewar, amma kuma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa, har yanzu babu albashin ko wata ɗaya. Don haka suka yi ayari suna yin roƙo ga gwamnatin ta bakin jagoran tafiyar da ya yi magana a maimakon su kan cewa gwamnatin ta duba Allah, ta dubi ma'aiki, ta waiwaye su Su rinka jin irin ƙararrawar wata-wata ɗin nan ta cikin waya ko sa dinka zuwa ATM suna cira su ma.
Mun zo ne mu roƙo ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu sababbin ma'aikata da aka ɗauka wadda wancan gwamnati ta ɗauka lokacin da za ta tafi. Shine muke roƙo ga gwamna. Mun san gwamna mai kishin al'ummar jihar Kano ne ko da yaushe. Mu ma'aikata ne kuma 'ya'yansa ne wanda aka ɗauka. Muna yaba masa da wannan kwamiti da ya kafa na screening da aka yi. Yanzu an yi screening an gama. So shine muke roƙo ga gwamna. Mun san gwamna mai tausayi ne, mai son ci gaban matasa ne. Wannan aiki mu kusan 90% ɗinmu da shi muka dogara. Kuma da aka zo aka kafa kwamiti an gama screen ɗin nan, har yanzu ba a dube mu ba. Shine muke roƙo ga mai girma gwamna da a duba mu a yanayin da muke ciki na rayuwa. Kullum muna zuwa wajen aiki, gashi muna da iyalai a ƙarƙashin mu.
To, mu ma dai a nan muna fatan Allah ya sa gwamnatin ta duba ta kuma share hawayen ma'aikatan. Amin dai. Don haka a nan za mu ɗan tsahirta. Marabanmu. A nan kuma wasu daga cikin 'yan adaidaita sahu ne suka koka kan yadda suka ce 'yan karota na takura musu, musamman ma yayin sauka daga gadar sama ta Kwari. Don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
'Yan sahun ta bakin jagoransu Abubakar Ya'u Yusuf Sani Mai Nagi sun shaidawa Baba Suda cewa suna fuskantar matsi da takura a wajen 'yan karotan, musamman idan suka sako daga gadar sama ta Kantin Kwari suka ɗau hanyar Ibrahim Taiwo Road, inda ba zato ba tsammani sukan yi kitibis, wanda Bahaushe ke cewa mugun gamu, da 'yan karotan tsaye ƙiƙam a tsakiyar titi da zumma za su kama su, a cewar ɗan sahu Abubakar Sani Mai Nagi.
A gaskiya 'yan karota sun gallaba masu Adaidaita Sahu, don ba waɗanda suka tsana a harkar transport sama da 'yan Adaidaita Sahu, saboda abubuwan da suke yi gaskiya yi yawa. Ga abubuwan da suke damuwa na rayuwa, amma ba wannan suke duba ba, suna gallaza al'umma. Da sun shigo da wannan ya wuce, sai su ƙara shigo da wannan. A kwanakin baya sun shigo da gilashi in ya tsage suna kama al'umma, su sai sun kai ka ofis an sa ma tara. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta dakatar da wayannan abubuwa. To yanzu haka sun shigo da wani abubuwa, musamman abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan. A daidai in ka sauka daga kan gada Kwari za ka yi Ibrahim Taiwo Road, kana zuwa za su zo su hau kan tsakiyar titi su kama tare ku. Ta wani fannin ma wallahi sai su haɗa azdan, wai su ce baka sa traffic ba, wai in za ka kwana. Sakamakon kuma wannan junction din ma an yi closing ɗinsa, duk wanda ya sauko daman kwana zai yi, to ko sai su tare ka a ce an kama ka.
Amma fa duk da haka bai tsaya a nan ba, sai da ya ba da shawara ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan hukumar ta Karota.
Haka suke ta yi wa al'umma. Gaskiya mu yan Adaidaita Sahu muna cikin ƙalubale sakamakon wannan gwamnatin ta yan Adaidaita Sahu ce ma suna yi wa gwamnati zaman ƙasa da abubuwa. To mun shigo ne don mu tunasar da gwamnati abubuwan da yake faruwa da mai girma gwamna da MD na Karota sakamakon abubuwan da suke yi. To shi yasa muka zo, tunda kunnen gwamnati a buɗe yake, mun san in muka buzo ko ta rediyon ne za a iya jin amanmu, dan akwai titunan da kai tsaye wallahi dan Adaidaita Sahu baya shiga. Kaga na farko akwai kan Faransa Road, daidai Ibarot ba market da kan yan kura. Wallahi in ka je in ka ga yadda suke ba da hannu, yadda ka san kira suke ma mutum ya taho su riƙe shi, haka suke yi.
Shi ma wani ɗan sahu ya shaidawa abokin aiki Basiru Abdulmumin Sharifai cewa har a yankin kasuwar Sabon Gari 'yan karotan ba sa yi musu da sauƙi.
Ga wasu nan duk sun sauke fasinjan sun tafi. Ni kuma na zo saboda ni ina da yalan babur, na sauke fasinja kawai an shigo an kama ni. An cire min mukulli an tafi. Wata alama gashi nan kana gani ai babu inda aka sa no parking. Shine ma challenge din da muke a kai. A zo a sa alama. Mu ba za mu tsaya ba. Can tsallaken ai kaga ga gurin parking can. Akwai alama kar ka tsaya ko ka tsaya. To amma nan babu. Tun daga nan har kan kura ba wani gun no parking.
Yanzu ya ake ciki, an baka mukullin?
Ya riƙe mukulli, sun ce wai sai mun ta wai mota office za ta zo za mu. Ina jiran su su kawo mota office din mu.
Nabil C Abubakar Ƙofar Na'isa shine mai magana da yawun hukumar ta Karota a nan Kano. Mun kuma tuntuɓe shi ta wayar salula, ga abin da yake cewa.
Ban samu wannan korafi ba, kuma wannan abin da kake faɗa yanzu na ji shi daga bakinka. Sai dai kamar yadda nake yawan faɗa cewa a duk lokacin da irin wannan korafin ya samu ana zargin ɗan karota ya yi wani abu na ba daidai ba, to waɗanda aka yi wa abin ba daidai ba suna da hanyoyi guda biyu zuwa uku yadda za su iya faɗa mana domin mu ɗauki mataki. A kirawo waya da muke yawan bayarwa wadda take dama don wannan korafi aka tanaji wannan layi. Hanya ta biyu kuma a taku kafa da kafa a zo ofishin hukumar Karota a nemi ofishin hulɗa da jama'a domin a faɗi ƙorafi, kuma in Allah ya dan an faɗi wannan ƙorafi a take ƙasa da awa 2 za mu je mu bincika wannan abu mu gani, a yi ƙoƙarin ɗaukan mataki a kai. Na uku, za a iya biyowa ta kanku 'yan jaridu kamar yadda yanzu aka biyo gashi an faɗa, kuma insha Allahu za mu bincika wannan abu mu gani, za kuma a ɗauki mataki a kai. 'Yan Karota su sani aikin mu a sani ya canja, babu ta yadda za a yi ka laɓe mai laifi izo ka kama shi. Abin da ake so ka fito sarari a ganka, idan mai laifi ya yi niyya aikata laifi, idan ya ganka ba zai aikata laifi ba, to wannan nasara ka ce, an ganka an ji tsoronka ba a yi laifi ba.
Allah kyauta. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaishe da Baba Habu. Yanzu kuma sai mu je ga fanninmu na yankan ƙauna, inda za mu sada ku da jakadanmu na fannin, wato Buhari Isa. Idan ka shirya, muna tare da kai.
Fannin yankan ƙauna a wannan makon ya zanta da wata matashiya da ta bayyana mana yadda ta haɗu da wani saurayi da ya rufe mata kura da fatar akuya. Koya aka haihu a ragaya ga matashiyar da bakinta.
Wata rana muna bikin ƴar ƙanwar mamana, sai ga kiran wani bawan Allah ya shigo ma, sai muka ɗan fara waya da shi kamar abin wasa. Har muka fara chatting, har kuma ni ma na ji na gamsu da soyayyar shi, ina son sa. Wata rana sai yake ce min yana son zai tafi Saudiya ne, sai ya yi min hoto yana bidiyo nan gashi a airport. A lokacin da ya sauka a Saudiya ma ya yi min hoto da bidiyo, duk dai na gamsu. Sai yake gaya min mahaifiyar shi tana fama da ciwon ƙafa. Yanzu haka ma tana asibiti. Lokacin da maman shi ta rasu nan, kawai sai na ji yana da kyau a ce ni ma na yi wata bajinta, tunda shi ma zai min bajinta in ya dawo. Sai yake ce min ai yanzu haka kafin ai sadaka uku zai dawo. Kawai ina tashi na je na sa aka kawo fulawa ta kusan kwano 6. Na je na ba da aikatau ɗinta. Kai aikin ban dashe muka komai da komai, katuwar kula ta haka na cika. Na ɗauki drop ɗin napep, sai kawai sai na kira shi a waya, sai nake ce mishi ina gurin da ka kwatanta min, kira ni bani da kati. Kawai daga wannan sai na ji wayarsa ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke. Duk inda muka je gaskiya za a shafe kusan minti 30 ina cikin napep. Zan tura ƙanina a kira min wasu mutanen ɗan nuna musu hoto, a ce ba nan ba ne, a ƙara ba mu kwatancen gidan mutuwa. Kawai sai na ga almajiri da robar shi. Sai na ce mishi zaka iya kira min almajirai ƴan uwanka? Kafin ka ce mai wurin nan ya cika da almajirai. Tun ina ba su gurasan nan uku uku ina kuka. Har na koma ma na ƙarshen ma ƙuli-ƙulin ciki suka samu. Yadda aka yi na fanshi, na gaya maka na watsa a Facebook, TikTok, Instagram, guri uku nan duk na ɗora hotunansa. Mutane dai haka suka dinga kira na, don Allah Munayya ki sauke posting ɗin nan. Shi wanda aka yi amfani da hoton shi yana da mu'amala mai kyau. Aka haɗa ni da shi wani ɗan siyasa, shi wanda aka yi ƙarya da hotonsa wajena. Ya ce min abokin shi ne da videos ɗin shi, ya rantse da Allah sai ya shigar da ƙara. Kuma dama ni ma ko bai shigar da ƙara ba ina da burin sai an biya ni kuɗina. Police station ɗin nan wajejen Ƙofar Wambai, bayan na je ashe har an kamo shi. Kuɗina da na kashe masa, na kashe kusan 20. Amma dai ba duka ne suka dawo ba. Amma abin da ya sa ban damu ba saboda na ba da sadaka kuma na san ni ladan ni gare ni zai zo.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za a sake jin mu ɗauke da wani fannin na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
Sannan ka mai fannin yankan ƙauna, sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad wadda take ɗauke da fanninmu na kimiyyar duniyar bil'adama.
Cikin tattaunawarmu da masanin ƙasa da yanayi, malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Nazifi Umar Alaramma, a wancan makon, mun tsaya ne a inda yake bayanin abubuwan da suke shimfiɗe a sararin samaniya. A wannan mako kuma zai ɗora.
Su comet sautari ba sa karewa a ƙanƙanin lokaci, yasa sai ka ga suna shekaru daban-daban. Wata tana shekara 80 da wani abu kafin ta zagayo, wata ce 100 da wani abu, wata ma tana fin shekara 1000 kafin ta zagayo. Kamar a 1996 ma an ga wata wadda take ɗaukar shekara 80 da wani abun kafin ta dawo. To daga 96 shekara 80 da wani abu nan gaba za ta ƙara dawowa ta kuma keta ta samaniyan ma ƙara ganin ta. To haka suke shillawa, suna zagayowa, suna zagayawa a cikin sarari tsakanin duniyoyi da raneku da taurari da shauransu. To irin su ake kira da suna wato ainihin comet. To su ba karewa suke ba, wucewa suke su je su dawo, kuma suna konewa ne, jikinsu yana zarwayewa. To sun da ba iska inda suke sai ya zama ba sa kaɗewa da wuri, su ake kira da suna comet. Abubuwan da suke sarari bayan waɗannan, akwai abubuwan da ake kira da suna wato ainihin satellite. Satellite shine kamar da Hausa ka ce Kamar wata wannan namu, su kuma wani turi ne na dunkule na dutse, wasu su kuma ba dutse ba ne sosai, gas gas ne haka, kala kala ne, wato kamar curin dunkulen hayaki ne takwaki, wasu kuma kamar dutse tsandauri suke, kamar wannan watan da muke gani muke cewa wata. To irin su suna nan, to su dukkanin su biliyoyin biliyoyin biliyoyi ne su ma cikin sarari, amma kowanne yana ɗamfare da wata duniyar. Kamar yanzu ga wannan duniyar tamu da watan ta ƙwaya ɗaya muna ganin sa, to wannan watan shine satellite. Akwai irin wani duniyoyin namu biliyoyi suna nan, kowace da watan ta, ƴan ƙanana suna zazzagaya ta. Misali nan duniyar tamu tana da ƙwaya ɗaya, a nan akwai mai 26, akwai mai wajen 600, haka girma girma gurare daban-daban akwai watanni suna zazzagaya. To su wata su ne mataki na uku na abubuwan da ake samu cikin wannan sarari, wato ana kiransu da suna satellite, su ne kamar wata.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
An gaishe ki 'yar Nafi. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Hassan Mamuda Ya'u ya tace kuma ya sada ni da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.